Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Akwai abin da duk yanda za ka yi sai dai ka ƙyale ɗan adam ya riga ya fi ka. Duk abin da za ka yi wallahi wannan zalika fadlullahi yu'tihi, wallahi ta riga ya fi ƙarfinka har abada. Akwai wanda ya riga ya yi wannan kuɗin, duk abin da za ka yi, ka je ka yi jari bola, ka je ka yi aikin gwamnatin, ka je ka sai da atamfa, ka sai da shadda, kai ne kanikancin mashin, kai ne odar sabon adi, wallahi ba za ka wuce shi ba. Kuma ƙarshen ta yana bacci wallahi alati zai ji, saboda ya riga Allah ya riga buɗe mai ƙofofin arziki, ya za ka yi da shi? Da haka wannan ka je ma za ka mai hasada sai dai ka mutu. Yanzu da me za ka fara wa Dangote ko ɗanta ta hasada ko Abdulsamad? Menene naka dalili? Wai ka je ka ce kai sai kai wa wa'annan hasada, mutuwa za ka yi da hasadarka. Ka yarda mai Allah ya yi musu wannan baiwar. Ina ba ta fahimci wannan. To ai shine matsalar abin da muke gaya mutane yanzu. Da hasadar da mutane zai mutum zai yi, yanzu ya zagi Malam Jafar ko ya aibata Malam Jafar ko ya faɗi duk abin da zai faɗa kan Malam Jafar, a banza zai ko ba banza zai ba? Saboda har yau ba a samu kamar sa ba. Ga ƙira'a, ga daddaɗan sauti, ga tafsiri, ga balaga, ga mantiki, ga shi kuma mutum ne shaja'a, mai shaja'a. Kai kana ganin sa ka san wannan dama bai dace ma a ce ma wani abu in ba malami ba. Allah ji kan Malam Jafar. To sai kuma Allah ya ƙara masa, da an gama mai hassada, an gama mai kiyayya, so ake dai sai ya mutu. To da Allah ya tashi sai kuma ya musu abin da ake cewa gwalo, sai ya kashe Malam Jafar dan Juma'a da asuba. Man salla bardaini dakhala aljanna.
Allahu akbar.
Sai aka ce shi me dan Juma'a da asuba, wa huwa fi sala wa qa'imun yusalli wa huwa yaqra wa yurattil alqur'anul karim, haza akiru kalamihi qur'an. Idan ya tashi yanzu ranar gobe kiyama fa kawai zai tashi ne yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kawai a kutsa cikin qur'ani. To akwai darajar da tafi wannan? Haka ba ai asara ba. Sannan bayan nan ka duba wanda ya mutu ran Juma'a, manzon Allah me ya faɗa na falala a kansa. Sannan kuma adidatun minan nas, kathirun minan nas, adadun kathir minan nas, ya halicci mai jana'izar sai yana kuka yana Allah ya ji kanka Malam Jafar. To wannan da me zaka Malam Jafar hasada? Dan ka zo ka zagi Malam Jafar, sai mu ce maka daƙiƙi, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ina fata an binci wannan. Ita baiwa in Allah ya mutum, kar ka wahalar da kanka. Wallahi akwai mutumin da gwargwadon yanda kake ƙara mai hasada, gwargwadon yanda Allah yake ƙara bunƙasa sha'aninsa. Ba abin da ba za su faɗa a kanka ba, kar ka damu su faɗa, amma shi Allah ya san waye kai, kuma shi ya san me zai ma. Amma kai dai ka ci gaba da aikinka kawai. Wane ya ce kaza ne kai, wane ya ce kaza ne kai. Kai shine wani magabaci ya burge ni wata magana, ya ce duk wanda kaga ya tsaya yana zagin ka, ya kasa yin abin da kai ne, to ba abin da zai iya yanzu kuma sai zagin. Da ya kai matsayinka da ba zai zagin ba, da ya kama matsayinka wallahi ba zai zage ka ba. Ina ba ta fahimci wannan. To haka ne, ka duba Annabi Suleiman, gashi annabi, gashi mai mulki, ga kuɗi, ga sarrafa aljanu. In ya ce iska zo, sai ta zo kawai sai ya ɗare ta sama da shi cikin ni'ima ya je ya dawo. To kai ya zaka yi Annabi Suleiman? Ina ba ta fahimci wannan. Zalika fadlullahi. To kuma sai Allah ya kawo Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
shi kuma dukkanin wani annabi ma ƙarƙashin sa yake. Har Annabi Suleiman din ma sai da aka yi alkawari da shi da ragowar annaba gaba ɗaya, ɗan ba su yadda da annabtakar annabi kuma da za su haɗu da shi za su bi shi ba, Allah ce ba zai sanya su zama annabi ba. Sai da ya zama aqarartum wa akastum ala zalika zalikum me isri, qalu me aqararna, qala me fashhadu. Sai Allah ya ce wa ana ma'akum minash shahidi. Annabi kan kat kenan. Wani daƙiƙi, labarin daƙiƙi zan baku, amma kuma ya samu amsa mai kyau. Ya ce wai an ce annabi ya fi kowane annabi falala, to me yasa Annabi Suleiman yake tashi sama amma Annabi Muhammad baya tashi sama? Ba an ce wal Sulaimanu riha ba? Annabi Suleiman an hore masa iska ya hau ya tashi. Ta haka shi yana ganin ai Annabi Suleiman ya fi Annabi Muhammad falala, tunda har zai hau iska ya tashi, annabi baya hawa iska. Aka ce wannan ce iya tambayar ta kai ce iya, aka ce to ga amsa. Da babanka da angulu wa ya fi falala?
Ai Qur'ani ya ce wa laqad karramna bani Adam. To da babanka mahaifi kai mai tambaya da ungulu wa yafi falala? Sai ce babana. Aka ce to me yasa ungulu take tashi sama ubanka baya tashi sama? Magana ta fito ko bata fito? An gane wannan? Amma mu annabin ma'aikat ne. Idan za a bashi amsa da Qur'anin ma annabi ya taka matsayin da annabi Suleiman bai kai din ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan ba annabi Suleiman ba, kab annaba babu wanda ya samu wannan. Babu wallahi. Rufi'a ila as-sama'i as-sabi'a wa wasala ila sidratil muntaha thumma ada ya'kul ma'al fuqara'i wal masakin. Banda annabi babu wanda ya samu wannan. Babu. Ko annabi Musa yana nan duniya suke ganawa da Allah, amma annabi Muhammad sai da ya takakkiya ya je ga shi ga Allah suka tattauna. Man ka mithl Muhammad wallahi la ahad. Ba wanda ya kai annabi Muhammad kuma ba wanda zai kai annabi Muhammad. Wallahi ma samahu ka'inan man kana mawjudun wa man la sayujadu. Ma samahu ka'inan man kana mawjudun wa man la sayujadu. Ba wanda ya kai annabi kowaye dan matsayinsa, samamme ne ko wanda za a samar nan gaba bai kai annabi Muhammad ba. Allah ka ban mu da manzan Allah. Shi yasa mu muka ce kawai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muka ce almir'a mudubin mu garai wanda za mu bi shi kadai shine annabi Muhammad. Wa zai raba mu da dawisu sannan ya ba mu jaba mi murna? Wai kai da kake da dawisu ne ya ce karɓi jaba, kai sai ka yadda ka mika mar dawisu ka danko jaba. To duk wanda ba annabi ba jaba ne kowai. Annabi kuma dawisu ne. Ina ba ta ambanci wannan. Ya mu da muke da bakureshen Makka, jinin annabi Ibrahim, sai mu bar annabi mu je mu kama wani. Dan Allah, dan Allah, me nasabar wanda kake so mu kama? Wa kake so ka ganar da mu mu da muke da manzan Allah? Ai annabi shine ƙarshe, shine ƙarshe. Duk wanda ya saki annabi wallahi rakaka yayi. Wanda ya riƙe annabi shine ya riƙe daidai. Allah ka ƙara ba mu damar riko da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An bayyana wannan? To yanzu 8:02 za mu tsaya a nan ko za mu ƙara hadisi? Eh? Lokacin mu zuwa yaushe ne? Kai? Da minti nawa? A saura minti 3 mu cinye musu lokacinsu. Wa anhu, daga gare shi, shi Abu Hurairah kenan ko? An Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzan Allah sallallahu ad-dusur jam'u dafrin bi fathi ad-dal wa iskan ath-tha musallathati wa huwa al-mal al-kathir, ana nufin dukiya mai yawa. Wa anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Abu Hurairah zuwa ga Annabi, qala man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 fatilka 99. Wa qala tamamul mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Manzo Allah ya ce man sabbaha fillahi, man sabbaha Allah, man sabbaha Allah ko man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin, wanda ya ce subhanallah a bayan kowace sallah 33 sau 30 da nawa, wa hamidallaha 33 ya gode wa Allah 30 da nawa, wa kabbara Allah 33 ya kabbara ya ce Allahu akbar 33, fatilka 99. Manzo Allah ya ce wannan 99 daidai kenan. Kaga kenan manzo Allah mathematician ne, ya iya mai mathematics. 33 a tara da 33 a tara da nawa? Sai annabi ya ce 99 daidai kenan. Ba za ba a kuskure ba, sai dai calculator ka ta kuskure. Karka wani irga zancen annabi za mu kama ba naka ba. Ina ba ta an bayyance wannan. Sai annabi ya ce kan ga 99 kenan. Wa qala, sai ya ce tamamul mi'a, abin da zai zama tilka mi'atun kamila. Ina ba ta an gane, shine sai ka ce la ilaha illallah wahdahu La sharika la, lahul mulk wa huwa lahul hamd wa huwa mai ala kulli shay'in qadir. Yace to wanda ya cika wannan ɗarin, ghufirat khatayahu, za a kankare masa mai zunubansa kaf, wa in kanat misla zabdil bahr, ko da zunubansa sun kai kwamfar tekun Maliya gaba ɗayansu. Wa an Ka'ab bin Ujra radiyallahu an, an karɓo daga Ka'ab bin Ujra, Allah ya ƙara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi ya ce mu'aqibatun la yakhibu qailuhun. Mu'aqibatun wanda suke ƙarshen sallah ɗin nan da an idar da sallah ake yin su. La yakibu, in an ce mu'aqiba shine dubur ɗin, mana kana idar da sallah su kake yi, shine ma'anar mu'aqibat. Al-aqib, aqib shine dunduniya, abin da yake dunduniya ba a ƙarshe take ba, a kafa daga baya, to shine daga baya bayan an idar da sallah kenan. Mu'aqibatun la yakhibu qailuhun, baya kunyata baya tozarta duk wanda yake yin su. Aw fa'iluhunna, a wata ruwayar mai aikata su, dubur kulli salatin maktubatin, wanda yake yin su a bayan dukkanin sallah ta wajibi, salasan wa salatin tasbihatan, ma'ana yi tasbihi 33, wa salasan wa salatina tahmidatan, yayi gode wa Allah sau 33, wa arba'an wa salatin takbiran, yayi me kabbara sau 34. Ana an samu ziyada kenan ko sau 34. To a nan abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Za mu tashi hadisi na 1424 dai ko? Eh, da huɗu kenan. Allah ya kai mu wani sati.